Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar danƙo kashi na 48. Dada ta yi tunanin Lulu za ta sake dawowa gidan, amma bayan duk ƴar rakiyar baba sun dawo, sai gashi babu ita. Sai ma sanar mata da aka yi ta wuce gidanta. Hakan ya sake girgiza Dada, ta kuma tabbatar da eh lallai da alamar ƙamshin gaskiya a zancen mutanen nan. Asiri yaron nan ya yi majikarta. A take ta danna ma Fulera mai ƙunshi kira, ba tare da ko amsa gaisuwarta ba, ta ce ta same ta yanzu. Fulera ido a kuɗi tuni ta tsalle ta yi waje daga gidansu, dan dama dai zaurci take kusan shekara 9 kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga ta a Garka House. Ta samu Hajiya Dada tare da mai aikinta da ke mata irin waɗannan ayyukan na sirri. Dan Dada tun da jajayen sawu 'yan hannun bin malamai ne, 'yan hannun bin malamai ne kam. Cikin gurfana Fulera ta miƙa gaisuwa. Dada ta amsa cike da isa. Babu wani jan lokaci ta sanar masa abin da take son a mata. Za su je wajen mutumin da ta ce mata a Zuru ita da mai aikinta. Ba haka Fulera ta so ba, amma dai babu damar musu, da haka ta amsa da to. Mota Dada ta ba da a kai su tare da kuɗin, amma sai ta damƙa wa mai aikin nata. Nan ma Fulera ta ji zafi, ta dai danne. Damar fara fita da ta samu kafin mai aikin Dada ta kimtso ta samu, ta danna ma Hajiya Naƙiba kira, ta sanar mata komai. Dariya Hajiya Naƙiba ce da faɗin, kai tsohuwar nan magiya ce, akwai shegen wayo. Barta, ai in ta san wata bata san wata ba. Kwantar da hankalinki, bari na kira shi kafin ku isa. Haka kuwa aka yi, Hajiya Naƙiba ce kiran Malam Nazuru, duk yadda suke so haka ta tsara masa, shi ma da yake shegen kansa ne ya ce kar ta damu. Abinka da lafiyayyar mota ba su sha wahala ba. Dan bayan azahar kaɗan suka isa Zuru saboda gudu na masifa da direban yayi. Malam Nazuru da yake ya san da zuwansu kafin ma su faɗi abin da ya kawo su, ya shiga zayyane masu wai ai ya gani ne a cikin aikinsa. Tuni mai aikin da ta ruɗe ta danna mata kira. Nan ma fa suka yi magana da Malam Nazuru. Ya sake famfa Dada da kalolin sharri wa Smart dangane da auren Lulu. Har da cewa ai asiri Smart ɗin ya masu dan ya ga kuɗi. A yanzu haka ma yana Nijar, ya je an yi masa wani babban ƙulli. Zai ta kwantar masa da kai ya nuna shi na Allah ne, sai a nan gaba kaɗan zai bayyana halayyarsa da mugun nufinsa. Tsafta da ta hau ta zauna saboda ta imani da malaman tsubbu matuƙa gaya. Malam Nazuru ya haɗa masu kayayyaki suka sake ɗauko hanya. Washe garin Lahadi Lulu da 'yan kwananta ta zuba su a mota ta kai su sabon salon da ta fara zuwa yanzu ana mata gyaran jiki. Tsab aka gyara 'yan matan nan suka fito tas da su kamar ba su ba. Daga salon sun shiga wani joint suka ɗan sha ice cream da abin da ba za a rasa ba. Daga nan suka koma gida. Kasancewar duk sun gaji kuma ba sa tare da yunwa, suka shige ɗakin da ke matsayin masaukinsu. Masu kwanciya na yi, masu fira na yi. Ita ma a nan falo ta ɗan kwanta don ta haɗi kayan nata, duk da kaɗan take sha don kar yaran su fahimta. Wayar ta ce ta shiga ruri, ta kai hannu ta ɗauka tana jin ƙaramin tsaki. Ganin Dada ya sa ta waro idanu waje, sai kuma ta ɗaga da sauri. Kafin ta ce komai, Dada ta ce, ina mai gadin naku? Ana ta hon kamar ya mutu? Da mamaki Lulu ta ce, mai gadi kuma Dada? A ina wai? Gidan da aka kawo ki mai kama da bukkar Fulani. Dariya Lulu ta tana miƙewa ta ce, Dada ba kya gajiya, dama da ma mutane sharri idan ba ki san su. Wannan gidan ko makaho ya shafa ai ya san ba daga nan ba, ina zuwa. Ta yankewar tare da zira slippers ta fita. Da kanta ta buɗe musket ɗin, Dada na hakimce a bayan dan ƙarerriyar motar da suka zo baƙa wulik sai direbanta. Ko da ya samu waje ya fakin, sai da ya buɗe mata ta fito tana wani yamutse fuskarta. Ta tsufa da bin gidan tana ta bin gidan da kallo. Lulu ce kamar bata fahimce ta ba, ta rungume ta tana murnar ganinta. Dada ta tura ta da faɗin, ni karki kada ni fitinanniya, ni na isa kada ki hajiyar baba Garko. Yanzu yana asibiti yana fama da kansa, ke kina nan kina yawo. Oh, ki ji min yarinya da kulli. Yanzu zuwa na duba kin kuma ban ma yi miki gwaninta ba kenan. A'a, ki mun yi haƙuri mu je ciki. A falon ma dai Dada sai ya mutse ya mutse take duk da ya mata kyau matuƙa. Nan ma Lulu ce kamar bata lura ba, ta je ta kawo mata ruwa da lemu. Tana zama ta jeho mata tambayar, ina yaran da na ganki da su ɗazun? Cikin rashin damuwa Lulu ta nuna ɗakin da su Maryam suke. Ɗan jim Dadan ta sai kuma ta miƙe. Kin ga mu je ɗakin ki, magana na zo mu yi. Babu masu Lulu ta miƙe suka nufi bedroom ɗinta da Asma'u ta gyara ƙal, sai tashin uban ƙamshi yake yi. Nan ma dai sai da Dada ta gama ƙare masa kallo sannan ta ja numfashi. Kaya har kaya an zo an zube su a wannan takurarren gidan.
Kinciya komai Lulu ta, don haka Dada ta ci gaba da faɗin. Game da zuwa duba Alhaji ne, shin za ki je ne? Ɗan jim Lulun ta, sai kuma ta nisa da faɗin. Ina son na je kam Dada, sai dai yanzu Aliyu ya yi tafiya, mai bi ya dawo gobe, idan ya dawo muka yi magana sai ki je. Sosai zantukan Lulun ke sukar Dada da sake gasgata ta. Amma jikarta asiri ne, yo muwaddat ɗin da ta sani mai zafin nan da kyamar abu ga murɗaɗɗen hali, wai namiji ke juya haka? Namijin ma talaka, ɗan talakawa fitik mai amsa sunan direbanta. Kai, wannan al'amari akwai ayar tambaya. A zahiri kan murmushi ta da cewa, to ba laifi, hakan ma yayi. Ab, kin ga zan manta, ga wannan ki sha maganin ciwon maran nan ne da ke damanki. Dama na ce zan amso maki. Ina ta shiririta sai kwanaki aka amso, kina ta zuwa gidan kuma ina mantawa. Shiru Lulu ce tana kallon gorar ruwar kamar ta ce a'a, sai kuma dai ta amsa. Daren ta ba zai taɓa bata Dada a cikin jerin wanda za su iya mata wani abu daban ba. Sannan tana sa ran ganin period ɗinta nan da kwana 3. Ta san kuma azabar da take sha na ciwon marar. Amsa ta ta ajiye gefe, amma sai Dadan ta ce ta sha mana, ai ba a wasa da magani. Ba dan Lulu ta so ba, ta buɗe ta sha kusan rabi ta ajiye. Daga haka suka ci gaba da firarsa da Dada, wadda duk bugun ciki ne akan auren nan da son sanin wane ne Smart. Ita dai Lulu tana ta ba ta amsar abin da ta sani ne kawai, har cikin ranta kuma bata kawo komai ba. Sai da Dada take ce mata ta fa kula, kar ta yarda yaron nan ya mata wayo ya kwanta da ita, dan yadda kwanakin nan suka kusa cika zai iya shirya mata muguntar maza. Lulu ta yi murmushi da faɗin, Dada kenan, na ce miki kwantar da hankalinki, shi fa Aliyu ba irin waɗannan da ke tunani ba ne. Na tabbata tun da har ya amince da auren nan na wata ɗaya ne kuma zai sake ni, ba zai taɓa saɓawa ba, zai sake ni. Yanzu haka ma jiran dawowarsa nake mu fara maganar, dan shi yasa na ce ki dakata da batun tafiyar nan. Cases ɗin da ke gabana zan yi ƙoƙarin kammala su na ɗan lokaci, na ɗauki hutu daga duba grandpa, zan ɗan huta kafin na dawo Najeriya gaskiya. Sosai da ta ji daɗi, don haka ta shiga sanya mata albarka. Daga haka ma sai ta miƙe tana faɗin, to bara na wuce tunda na kammala abin da ya kawo ni, sai na ji kiɗan. Da sauri ya bar jikin ƙofar ya shige bedroom ɗinsa. Wani irin harbawa zuciyarsa ke yi da sauri-sauri. Dan shigar su ɗakin babu jimawa ya shigo gidan. Duk da ya mamakin ganin mota baƙuwa a waje, ya yi zaton ko ta Lulu ce aka kawo saboda bai ga direba ba. Ashe ya ɗan fita miƙe ƙafa. Ya shigo gidan ya ji shiru, ya wuce ɗakinsa kai tsaye ya ajiye kayan hannunsa, shine ya nufo ɗakin Lulu da tunanin ko barci take yi. Kawai ya ji Dada na magana a hankali cikin salon makirci na tsaffin mata, tana bugar cikin Lulu. Shine fa ya nutsu. Jin komai ya sake tada masa da hankali, dan yanzu ne ya fahimci ainihin abin da take nufi da wata ɗaya, wata ɗaya da take ta ambata masa za ta koma fure. Zuciyarsa ta sosu da tunanin shi ma Uncle Yusuf yaudarar sai yake nan. Sai kuma wata ke kwabarsa akan kada ya zargi cikin fushi. Ya bincika dai sannan. Sunayen Allah ya shiga ambata har ya samu natsuwar ajiye tunanin a ransa gefe. Sai kawai ya faɗa wanka. Lokacin da yake fitowa ya ji fitar mota da ta kawo Dada. Sai kawai ya ƙarasa kimtsawa da yin shirin fita sallar magrib ya fito. Lulu da ke kwance a falo ta wani ɗan zabura alamar tsorata da ganinsa. Murmushi ya sakar mata da limshe idanu yana kaiwa zaune kusa da kafafunta. Matsoraciya, relax, ba aljani ba ne, ni ne. Ta ya zan yarda da haka bayan ka ce sai gobe ne zaka dawo, kuma ina wajen ban ga sanda ka shigo ba. Murmushin ya sake sakar mata a nutsansa da deep voice ɗin nan tasa da ke fita da sanyin damuwar abin da ya ji na tattaunawarta da Dada. Duk da yana ƙoƙarin dannewa ya ce, mun gama abin da ya kai mu ne, shine kawai muka yanke dawowa gida. Sannan na shigo kuma kina ɗaki ne da baƙwa. Na ma yi zaton har zan kammala wanka na zo mu gaisa, duk da ban san wace ce ba. Kaɗan ta sauke numfashi da ɗage kafaɗinta. Dada ce kuma ta wuce. Ta zo ne akan maganar zuwa duba grandpa da aka wuce da shi London jiya. Ya salam, jikin nasa ne dai? Wallahi kuwa, fiye ma da yadda ake tsammani. Da a shekarar jiya doctor suka gano wai an yi poison ɗinsa ne da gubar da bata bayyana kanta sai ce kwanaki a jikin mutum. What? Sai ka ce wani a fim? Lulu ta ce, a tunaninka a fim ake kawai ake waɗannan abubuwa? To a Najeriya ma a zahiri ana yin fiye da haka. Ka san Grandpa ya ba ma siyasar nan amanna matuƙa, shi yasa muke tunanin ko a cikinsu ne musamman da ya kasance a hasashen mu a zuwa Lagos ɗin nan da yayi abin ya faru. Yanzu dai haka jami'an tsaro sun dukufa bincike kan al'amarin ma. Matuƙa Smart ya girgiza don bai yi zato ko tsammanin wai da gaske irin wannan abubuwan da ake gani a fim na faruwa a zahiri Rayuwar mutane ƙasarsa ba. Kiran sallah ta sa shi miƙewa yana faɗin, ina hutu ‘'yan hutun naki, na ji gidan shiru. Bedroom ɗin da suke ta nuna masa suna ciki fa, tunda muka dawo salon suka kwanta wai sun gaji. Kallanta ya tsaya yi kamar zai yi magana sai kuma ya shiru, nan shi dai bai san da wani fitarsa salon ba. Kallanta ya tsaya kamar zai yi magana sai kuma ya shiru. Dan shi dai bai san da wani fitar su salon ba. Zuciyarsa ta lallashe sa akan a tare gaban. Yanzu tukanta da Dada ya kamata ya maida ma hankali. Kafaɗa ya ɗan ɗage hannayensa duka aljihu ya ce, "Okay, bari ne sallah na dawo. A ɗan sama min wani abu mai ɗan ruwa ruwa haka, yunwa nake ji." Hararsa ta da faɗin, ka fa dawo zaka fara takura mutane da mulkin ka ko? Ni na isa, kar ki damu. Cikin su Maryam wani yake huta abinki. Ki dai tashi ki sallah, bara na je sai na dawo. Daga haka ya fice kafin ma ta ci wani abu. Bayan a idar da sallah har ya nufo hanyar gidan sai kuma ya dakata. Na fifita da ya shiga tare da gaya masa inda zai kai sa. Cikin kankanin lokaci suka iso, ya biya sa kuɗinsa sannan ya shiga gidan bayan sun gaisa da mai gadi. Ahmad na zaune a falon sai ya barbaza takardu ga laptop a gabansa. Smart ya shiga. Ɗagowa yana kallon sa cikin nuna mamaki. Smart ya watsa masa rara da faɗin, lafiya kake kallo na? Ina fa lafiya? Kai da nake tunanin kana can kana aikin Allah yanzu ko dan kewar juna da aka yi ma, amma sai na ganka a nan. Ƙaramin tsaki Smart yayi yana kaiwa zaune da faɗin, banza ɗan iska. Kai fa baka tauna magana kafin ta fito maka a baki. Dariya Ahmad ya cewa gara na dinga maku baro baro ku yi ku aurar da ni kuma ku huta. Amma fa sai na ga kamar kana cikin damuwa. Allah dai ya sa ba wani abu ka tarar a gidan ba. Smart bai da yawan magana sannan akwai zurfin ciki. Duk abin da kaga ya bayyana shi ga waninsa to lalle ya matuƙar girgiza shi ne. Sosai nisa da fuzuwar da iska mai zafi. Ahmad, akwai matsala ne? Ya salam, matsala kuma mawashi to ta me akan kuma me? Shiru kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya dago yana kallon Ahmad din da shi ma ya zuba masa idanu. Ba dan ina son fara tona asirin gidana ba ne, al'amarin ya girgiza ni ne. Ina buƙatar shawara don kar na aikata abin da ba haka yake ba. Bayan kun sauke ni na shiga gida sai na samu. Tsabe zai ne masa abin da ya ji tsakanin Lulu da Dada na tattaunawa. Shi ma kansa Ahmad ya sha mamaki. Amma sai ya dafa Smart yana jinjina kansa. Ni ko kaga ko ba na jin shi yayi Yusuf da wata manufa yi hakan. Domin idan ka auna zancen tsohuwar zaginsa take akai a kaikaice shi ma. Sai na ga yayi ne domin mamuwaddat wayo kawai. To me na wayan nan Ahmad? Aure ne fa kuma ta isa aure tunda ba gunkinta za su yi su kafe a gidan ba. Kawai dai akwai abin da suke shiryawa a kaina na yaudara. No, no, relax. Kar ka bari ka yarda da hakan. Sam sam ba zai yi hakan ba. Amma ina zuwa dai. Waya Ahmad ya ɗauko ya kira Uncle Yusuf. Da ƙyar samu ya shiga kasancewar har yanzu bai dawo ƙasar ba. Sun gaisa cikin mutunta juna ba tare da ya nuna yana tare da Smart ba. Uncle Yusuf daga can cikin tsokana ya ce, yaya dai auta, ko batun auren ne ya tashi ake so na fara haɗo lefe? Dariya Ahmad ya da faɗin, kai haba yaya, a'a wannan ai sai kun yarda da zaɓi na sannan za mu je wannan matakin. Duk da na san ma kuna ji da gudu za ku amince. Wani abu ne fa da na jiyo girgiza ni sai na ce bari dai na kira ka ko ka san da zancen. Oh to masha Allah, Allah ya tabbatar da khairan. Menene kake son ji haka? Wallahi yaya na fa je gidan Smart ne ɗazu. Sai na samu mawadda tuna waya cewar ai ta kusa komawa free nan da 4 days aurenta zai kare da Aliyu. Abin ya girgiza ni matuƙa. Ya Ar-Rahman. Uncle Yusuf ya faɗa daga can cikin dafe kai. Yaya, kai ma ka sani kenan? Numfashi Uncle Yusuf ya ja da saukewa. Sannan cikin natsuwa ya sanar ma Ahmad yadda aka yi zancen ya fito. Ya ɗora da faɗin. Ni ko ma Aliyu ban ma maganar ba, dan ba haka ba ne a raina. Wannan auren ina fatan sai mutuwa ce za ta raba shi. Na saki jiki ne da tunanin tana zuwa gidansa zai bi duk hanyar da ya dace wajen mantar da ita wannan shirma. To ashe wata sabuwa ita hakan na ranta. Dole ne na kira Aliyu na sanar masa komai sannan kuma ya ɗauki duk ma matakin da ya dace akan hakan. Amma zan yi ƙoƙarin dawowa ne ma duk da ban gama abin da nake ba. Dan Allah kai ma ina son ka zaunar da Aliyu ka nuna masa abin da ya dace akan wannan hutun. Akan wannan batun. Idan ma yana mamawar saku-saku ne ya ajiye gefe ya koma wuta-wuta. Ta san shi ba mu ba ne ba idan koma ya daidaita ya mata sauƙin. Shikenan yaya, insha Allah yanda muka da shi zaka je. Daga haka yanke kira, Smart ya ji komai dan a handsfree ya sa bayan baya buƙatar ƙarin bayani. Sai ma ajiyar zuciya da ya sauke dan ya fahimci Uncle Yusuf ɗin da manufarsa akan haka. Ya kuma daina ganin laifinsa don ko shine abin da zai yi kenan.
Domin toshe kowace matsala da za ta iya tasowa a lokacin. Ahmad ne ya katse masa tunani da faɗin, "Mawashi, a yanzu fa wannan yaƙin naka ne ba na wani ba. Ka ya kamata ka nuna mazantaka, komai ma za a iya a yi, kar ka biye mata. Sannan na fahimci kamar ido ka kawo ka zuba mata, shi yasa ma take ganin komai normal ne. Dole fa kai ƙoƙarin dashen shukar ka don hana kowace irin barazana tasiri. Dan hatta da ita kanta hakan da za kai zai karya lagonta, don ba za ta taɓa yarda a tumɓuke wannan shukar ba." Tsaf Smart ya fahimce sa, don haka ya ɗan gajeren murmushi yana girgiza kai. "Ahmad, ba za ka fahimta ba. Mawaddat fa ta wuce duk yadda kake tunani. Sannan ni har ga Allah bana son zuwa gare ta ba tare da amincewarta ba. Shi yasa na sake mata tare da nuna mata har yanzu a ƙasan nata nake. Don haka ne kawai zai iya karya lagwanta har ta saki jiki da ni. Kuma alhamdulillahi na ga haka yana tasiri sosai a kanta. Ta ya kake tunanin yanzu da tunkare ta da wannan sigar? Ai babu zaman lafiya. Kai fa na manta, ashe sunanka namiji ɗaya tilo a tsakiyar 'ya'ya mata, shi yasa. Mawashi, na yarda da yadda ka tsara ɗin, kuma hakan ma hanyar maslaha ce mai kyau. Da a nan gaba ita kanta sai ta yi alfahari da kai. Amma kai ya kamata ka nemo hanyar da za ka bi ta amince maka da kan nata ku zama ɗaya. Mu dai fatan mu ai ayi shukar, don shi kaɗai ne nake ganin zai hana ta kowane irin motsi, musamman da ya kasance a yanzu tana da dependents a gefe kuma masu ƙarfi. Na yarda da kai, amma kuma ta yaya zan yi hakan ba tare da na ɓata abin da na fara ginawa a zaman mu ba?" Dariya sosai Ahmad ya shiga yi har sai da Smart ya fara kulwa, sannan ya sassauta ya ce, "Shi yasa na ce kai fa gata ya maka yawa na kasancewar kaɗa namiji ɗaya tilo a tsakiyar mata. Shi yasa abubuwa da yawa kai hoto ne. Kar ka damu, wannan aiki na ne. Kai dai yanzu tashi ka koma gida, ka mai da komai ba komai ba. Amma yaran nan da ta cika gida da su, ka tattara su gobe su koma gida." Cikin ɗan tabe baki Smart ya ce, "Dama za su koma goben ne ai saboda school, amma ka faɗa min me za ka yi." "Babu ruwanka da abin da zan yi, ai ka san dai ba zan cutar da kai ba." "Na sani, amma dai ya kamata a ce na sani ko?" "Kar ka damu, za ka sani, ni ma sai na yi nazari." Daga haka suka fito a nan masallacin ƙofar gidan su Ahmad suka yi sallah. Ya amshi ɗin motar Ahmad ya wuce gida. Yanzu kam ya same su su duka a falo suna kallo. Sanda zuwa suka shiga masa a zaton su isowarsa kenan. Ya zauna yana amsa masa da tambayar lafiyar salau. Lulu na zaune a ƙasa tana shan furut da aka yayyanka a bowl. Ta sauya kaya alamar wanka tai. Na wando ne da riga marasa nauyi a jikinta. Kan babu ɗan kwali, ya dai sha gyaran da suka yi yau, sai ƙyalli yake yi. Idanunsa ya ɗan lumshe da sake lafewa cikin kujerar. Zantukan Ahmad na dawo masa a rai dalla-dalla. Shi ya san akwai ƙura. Don ko za a kai sa jail, sakinta ba zai taɓa yi ba, ko da a mafarki ne. Maryam ce da ta kawo masa abin da ya ce a masa cikin hikima, ta janye su Amra suka koma ɗaki, tunda a can ma akwai TV. Lulu ta bi su da kallo tana faɗin, "Ku kuma ina za kuma na fira?" Da dariya Maryam ta ce, "Anti, muna zuwa, sirri za mu dawo yanzu." "To Allah da ya sa ba ni za a kullawa ba." Dariya suka shige suna yi yayin da Smart ya sako ya zauna a ƙasan kusa da ita. Hannunta ya riko ya kai apple ɗin da ta ciro jikin cokalin bakinsa. Juyowa ta yi ta harare sa, ya murmushi da ɗan kashe mata ido ɗaya. "Idan ma ke za su kullawa ba gana a kusa da ke ba, sai na kunce ki tsaf na mai da igiyar kansu madam." A'a granny, a'a granny karewar madam, ta faɗa tana sake balla masa rara. Dariya ya yanzu kam fararen haƙoransa na bayyana da kyau. Sai da ta ji wani zu cikin kanta, amma ta yi azamar ɗauke idanun cikin basarwa. Shi kuwa ci gaba da faɗa, "Aiki gode ma Allah da baki zuwa kakar tawa ba. Gaskiya da kin ga ta kanki dai sai na addabe ki. Sai dai ko mu addaba juna, dan kai ma ka san Lulu kamshi ba kanwar lasa ba ce, ni ko na san haka." Ya faɗa cikin ɗage gira. Kankana da ta tsiro ta tura masa a baki tana hararsa. Ya shiga shan abarsa yana murmushi. Ita kuwa ta mai da hankalinta a kallon da suke yi don tana matuƙar son fim ɗin duk da horo ne. Shi ma gyara zamansa ya matsa jikinta sosai, ya jingina bayansa da kujera kamar yadda ta yi. Wai sai sha kike ba kya bani? Allah sarki autan amma akwai haƙuri. Ya faɗa a maraice. Jiyawa ta ta kalle sa sai kuma ta kalla fruit ɗin. "Oh, ka ce kwaɗayi ya zaunar da kai nan ɗin ba kallo ba ashe, to kusan haka." Ya bata amsa yana shafar sumar kansa da bata da yawa can sosai, sannan ta fi saisaye kuma. "Kwaɗayi dai mabuɗin wahala ne," ta faɗa tana tsiro abarba ta miƙa masa. Maimakon ya amsa cokalin sai ya riƙe hannunta ya kai abarbar bakinsa a haka da nata hannun. Bata ce komai ba, ta janye hannunta daga nasa. Sai ta koma idan ta sha sai ta tsira ta miƙa masa. Shi kuma ya riƙe hannun nata ya kai bakinsa har da ɗan kwanto kansa a kafaɗar ta kaɗan.
Shagala da ta yi a kallon yasa bata mai da hankali ba, duk da tabbas tana jin kan nasa a kafaɗarta, sai dai ba sakar mata nauyi ba sosai. Ko ki tambaya inda na je? Da zan tafi baki tambaya ba, ina can mun yi wa baki tambaya ba, na dawo ma haka. Anya zaman tare ya ce haka? Mawaddatan wa rahma? Inda ya kira sunan nata sai da ta ji zuciyarta ta motsa, duk da ko Uncle Yusuf kan kira ta da sunan lokaci zuwa lokaci. Kansa da ke a kafaɗarta ta ture da faɗin, me haɗi na da tafiyarka? Da Lola zan dage sai na je. Ko salon a kira ni mai gulma kuma? Haka ne kuma fa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.